بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen, jihar Jigawa, a wannan rana ta Juma'a, wanda yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 4 miladiya 2022. Wannan aya ta 25 a cikin Suratu Shura an karanta ta, mun hikaito wani abu daga cikin maganganun malamai a kanta. Abin da ya rage shi ne mu karanta abin da mai tafsiri ya rubuta. Ya ce, thumma akhbara ta'ala, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da labari, annahu min lutfihi bi ibadihi, cewa yana daga cikin tausayinsa da kuma jin kansa ga bayinsa, la yasuddu babat tauba, baya rufe masu ƙofar tuba. Faƙala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, shine wanda yake karɓan tuba daga bayinsa, shine ke ta minhum, daga gare su, wa ya'fu anis sayyi'ati, kuma shine yake kauda kai yayyafiya daga munanan ayyuka, almatabi anha, wanda ya zamo an tuba daga barin su, wa ya'lamu ma taf'alun, kuma shine yake sanin abin da kuke aikatawa. Yace bitta'i, a ce ma taf'alun, kenan kaman ana magana da al-mukhatabun. Wa quri'a bil ya, kuma an karanta wa ya'lamu ma yaf'alun. Wannan shine ma qira'an mafi yawan malamai, domin Imamu Hamza da al-Imamu Kisa'i da kuma Hafs da Khalaful Ashir su ne suka karanta taf'alun. Sauran jumhurin makaranta sun karanta yaf'alun bil ya, ya zamo kenan al-ghaibun ake magana a kansu. Sai ya ce ƙalal ulama, malamai suka ce, at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tuba wajiba ce daga kowane laifi da ɗan adam yake yi. Idan mutum yana laifuka 10, to wannan laifukan guda 10 kowa ya masa tuba ta ya daina daga ran da ya ji ba kyau wannan abin da yake aikatawa. Wannan wajibi ne, ba zaɓi ake baka ko kai ko kar kai ba, wajibi ne saboda rayuwa ba ta da tabbas. Ya ce min kulli zambin, daga kowane laifi. Fa in kanatil ma'asiyatu, idan shi wannan saban ya kasance bainal abdi wa bainallah, tsakanin ɗan adam ne da mahaliccinsa, la ta ta'allaku bi haƙƙi adamiyyin, wannan laifi da kake ba shi da alaƙa da haƙƙin wani ɗan adam, falaha thalathatu shuruɗin, to ita wannan tuban tana da sharuɗa guda uku. Wannan sharuɗa shine ce ahaduha, ɗaya daga cikinsu, an yi ƙuli'a anil ma'asiya, daga zaran kaji an ce kaza ba kyau, to nan take ka kame daga wannan laifi. Wannan shine sifar bayin Allah na ƙwarai.
Da sun ji an ce kaza ba kyau, to sun san cewa lallai rayuwa ba ta da tabbas. Ka iya sa rana ko lokaci, ba za ka kai rana ba, za ka kai lokacin ba. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, wata ran yana cikin masallacin manzo alaihi salatu wassalam, kafarsa ɗaya a ciki ɗaya a waje. Sai ji manzo alaihi salam yana cewa a zauna, sai ya zauna akan wannan ainihin a dokin ƙofa. Wani ya ce, dan Mas'udu, me yasa ba za ka shigo gaba ɗaya ba? Ya ce, to ai yanzu nake jin umarnin manzo alaihi salam. In na ce sai na shigo gaba ki ɗaya, na yi jinkiri ga bin umarninsa. In na ce sai na fita gaba ɗaya, na yi jinkiri. Ma'ana abin da ake so da mumini ya ji umarnin Allah, to yi ƙarfin hali ya ga cewa ya bi wannan umarnin. To shine abin da mai tafsiri yake faɗa a wannan gaba ta farko. Wasani, abu na biyu, an yandama ala fi'iliha, mutum yayi da na sani akan aikata mummunan aiki. Wannan gabar akan sha bamban da mutane da yawa. Akwai wanda zai bar mummunan aiki, amma kuma za ka ji wani lokaci har kwarzanta kansa yake akan wannan abun da ya wuce. Akwai mutumin da za ka ga ɗansa yana abin da ba daidai ba, ko wani yaro yana abin da ba daidai ba, ya ce ai su kaɗan ma suka yi, yau mu a zamaninmu da muka yi kaza muka yi kaza, kuma abin na fa mara kyau ne. To kaga wannan akwai alamar tambaya akan tubarsa ga wannan, domin lalle kamar yadda malam mai alari ma ya faɗa, annadamu alama fata. Mutum ya yi da na sani duk lokacin da ya tuno ya ransa ya ɓaci, ina ma ban aikata kaza ba. To wannan shine alaman a ainihin tuba kyakkyawa. Sai ce wa thalithu, sharaɗi na uku, an ya azima ala Allah ya uda ilaihi abadan. Mutum ya yanke a cikin zuciya ba zai sake komawa zuwa ga wannan laifin ba har abada. Ba bari in ɗan bari mu ga me Allah zai yi a gaba ba. Akwai wanda yake irin wannan. To ya zama ka yanke, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce saɓon nan kala-kala ne. Akwai saɓo na ƙarfi na jiki, akwai saɓo na ƙarfin ajihu. Idan saɓo ne na ƙarfin jiki, to tun kana da jini a jika ka tabbatar ka bari, ba sai an daina yayin ka ba. In na kuɗi ne, ba sai ka talauce ba. Sai mutum ya rasa abin da zai saɓon ya ce ya tuba ya tuba, to wannan akwai alamar tambaya akan tubarsa. Sai yake cewa fa in hasalat hadhihi shurut, idan wannan sharuɗan guda uku suka tabbata, sahhatit taubatu, to tuba ta inganta. Wa in fuqida ahadu thalathati, idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan uku, lam tasihha taubatuhu, to tubarsa bata inganta ba. Wa in kanat al ma'siyatu tata'allaqu bi haqqi adamiyyin, idan shi wannan sabo da laifi da mutum yake yana da alaka da hakkin ɗan adam, sai ke cewa fa shurutuha arba'atun, to wannan sharuɗan wannan tubar guda huɗu ne. Yace hadhihi thalathatu, wannan ukun da muka zana suna daga cikin ainihin wannan huɗu. Sai ke cewa wa shartun rabi'u, sharaɗi na huɗu, an yabra'a min haqqi sahibiha, sai mutum ya kuɓuta daga haƙƙin ma'abucin wannan laifi. Sai ke ta fa hadhihi shuruɗu tauba, to wayannan su ne sharuɗan tuba. Ya ake barranta daga haƙƙin mai haƙƙi? Malamai suka ce haƙƙi daban-daban ne. Akwai haƙƙi wanda zai iya ɓata a rububi, akwai haƙƙin da ba zai ɓata a rububi ba. La samaha Allah, yanzu da zaka zo kana tattauna kai da wani, ƙila ka taɓa ha'intarsa 100,000, 10,000, sama da haka, ƙasa da haka, ka cinye. Wata ran sai ce, to wani, saboda yanayin zama, ni dai ina roƙon afuwarka ga dukkan abin da ya zamo cewa na yi maka. Sai ka ce ka yafe, sai ka ce to ni ma ina neman afuwa daga dukkan abin da na yi maka. Sai ka ce ka yafe, baka san shi sace ma 100,000 ba. To wannan 100,000 ba ta daga ciki. Sai in ka masa nassi, ce to daga cikin laifukan da na san na yi maka, kila ka taɓa neman 100,000 ka lokaci kaza ka ga babu ita, to gaskiya ni ne dai yan buƙata ta taso. To in yi shiru ya ce ba komai, to a lokacin ta yafu.
In ko kaga yayi dam, to kai ka san banda wannan, banda wannan. Domin akwai laifin da mutum zai iya cewa ya yafe, ƙaramin laifi ne ko bai san da shi ba. Akwai abin da kuma in ya san cewa lallai babu shakka da shi, to wannan fa gaskiya kila dai sai an jima ana bashi haƙuri ko ana bashi baki sannan iya yadda. Malamai suka ce idan irin wannan ne na dukiyarsa wadda kai masa almundahana ka cuce shi, to ya za a ka mayar masa? Akwai hanyoyi da yawa. Ko dai idan wani abu ya taso masa, ana biki, zai aurar da yarsa, zai aurar da ɗansa, an yi masa haihuwa, kai ka taɓa satan masa 50,000 ko 20,000, to sai ka ɗauko 50,000 ka ce, wani ai na ji za ka aurar da yaro, to ga wani ɗan gudunmuwa ta, kai kana nufin ka biya shi bashi. To shi yanzu yana murna ka masa taimako, kai kuma nauyi ka sauke. To in ya zama niyya ka biya masa bashin, wannan bashin ya sauko. In ma so samu ne, in 50 ka cuce shi, kawo masa 60, ce to ga wata yar 60,000 a ɗan yi hidima. Kai yanzu kana nufin taimakon 10,000, 50,000 kuma waccan tasa wadda yake bin ka bashi. To idan aka yi haka, wannan bashin insha Allah ta'ala ya sauka. Ina fata an gane. To shine abin da malamai suke ambata, suka ce idan kuma ka zubar da mutuncinsa a wani wuri, to sai ka koma wannan wurin ka ce gaskiya akwai wata magana da na ji ban gama tantancewa ba, na taba ce muku wane kaza kaza, gaskiya daga baya na ji cewa ba halinsa ba ne. Sai ka koma ka wanke shi a wannan wurin da ka zubar da mutuncinsa. Amma in ba wannan ba, to yana nan yana bin ka bashin wannan abin da kai masa. Allah ya ba mu iko mu gyara. Sai malam ya ce wakila, a wata faɗa aka ce at-taubatu, abin da ake nufi da tuba, al-intiqalu min al-ahwal al-madhmuma, mutum ya ciratu daga waɗansu halaye wanda suke abin zargi, ilal ahwalil mahmuda, ya zuwa halaye wanda suke abin yabo. Mutum waɗansu halaye yake yi na tir da Allah wadai, to alaman tubarsa ya daina wannan, kuma sai ya zo yana yin hali na ƙwarai wanda yake nufin abin yabo. To wannan yana daga cikin nau'in tuba. Mai tafsiri sai yake cewa wa min haddu'a li talbi tauba, daga cikin abin da ake kira tuba, mutum ya dinga addu'a yana neman yafiyar Allah daga laifinsa. Kun ga in kun kalli gaba farko da muka faɗa, mutum shan giya yake, daga ran da ya ce na daina, na tuba, to wannan za a ɗauka cewa ya tuba. To kuma ai akwai laifukan da ya a baya, to kuma ya ɗaga hannu yana neman gafaran waɗannan laifukan wanda yake sanannu ne, ko kuma neman gafara a dunkule, ya Allah, duk laifin da na yi maka ko laifukan da na yi maka, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ina neman afuwarka da gafararka. Domin akwai laifin da baka san ka yi shi ba, wani abun ka yi shi kana zaton ba laifi ba ne, ashe laifi ne. To shi ya sanya ake son irin wannan tubar wadda take ainihin dunkulalliya. To shine yake cewa daga ciki akwai addu'a ta neman wato ainihin tubar Allah. Sai ya ce rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu an, Imam al-Bukhari Allah ya jin kai a gare shi ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai. Yace ina rantsuwa da Allah, ina neman gafara Allah kuma ina komawa zuwa gare shi fil yawmi, a wuni ɗaya, akthara min 70 marra, sama da so 70, sama da so 70. Wannan in ka ga dama ka yi masa fassara biyu, ko dai ka ce yi so 70, neman gafara so 70, ko kuma har karo 70. Yanzu manzo alaihi salatu wasalam ya nemi gafara Allah, bayan wani ɗan lokaci ya sake yi, bayan lokaci ya sake yi, bayan lokaci ya sake yi, kusan har lokuta 70 a wuni, wanda kila ba mu san so nawa zai yi a lokaci ɗaya ba, ko kuma ya zamo ainihin ana nufin a faɗa a maimaita, a faɗa a maimaita. Warawa Muslimun, kuma Imam Muslim ya rawaito anil Aghar ibn Yasar al-Muzani, daga al-Aghar dan Yasar al-Muzani, kale yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku koma zuwa ga Allah ku tuba, fa inni atubu ila Allah fil yawmi 100 marra, ni kaina ina tuban ma Allah a wuni so 100.
A nan malamai suka ce ba wai adadin kaɗai ake nufi ba, cewa shikenan in kai so 100 ka gama. Muƙaddara ma manzon Allah iya so 100 yake, to shi an gafarta masa komai. Kaifa da ni da muke tsundum kaca-kaca da laifuka? Ashe kenan mu sai mu yi adadi wanda yake ba ma zai iya lissafuwa ba. To wannan hadisai guda biyu sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke nuna bayan tuba daga laifi, to kuma akwai neman gafaran shi wannan laifin da ma laifuka da yawa wanda muka aikata. Sai Allah yake cewa wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati. Kuma Allah subhanahu wataala yana karɓa ma wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa yaziduhum min fadlihi, kuma yana ƙara masu daga falalarsa. Wal kafiruna lahum azabun shadid. Su kuma kafirai suna da wata azaba wacce take mai tsanani. Allah subhanahu wataala yana nuna mana irin mu'amalar da yake wa masu imani, ya ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati. Allah subhanahu wata'ala yana karɓa ma wanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Ko jiya mun yi bayani, imani da rukunansa guda shida, aikin ƙwarai duk wani abin da ya zamo shari'a ta ce kaza a yi shi, kuma shari'a tana farin ciki idan kai wannan abun, to sunansa ainihin aikin ƙwarai. Malamai suke cewa ayyuka na ƙwarai akwai wanda tun da Allah subhanahu wata'ala ya yi duniya ba a taɓa canza su ba, haka suke, irin su gaskiya, irin amana, irin cika alkawari, jin kai, tausayi. Tun da Allah ya halicci bayi yake saukar da dokoki, ba a taɓa samun lokacin da waɗannan ba su zamo abin da yake kyakkyawa a shari'a ba. Tun da Allah ya yi bayi sai da ya masu umarni da irin waɗannan halayen, domin kamar yadda malamai suke cewa waɗannan halayen ko da Allah ba zai ba kowa lada ba, yanzu a ce da gaskiya, da cika alkawari, da riƙon amana, da tausayi, da jin kai, a ce Allah ma ba zai ba da lada ba, to idan muka yi su za mu samu kyakkyawar rayuwa, za mu samu kyakkyawar zamantakewa, za mu ƙaunaci juna, za mu amince da juna, kuma za mu yi daraja a wajen junanmu. Kuma duk lokacin da aka rasa wannan, zamantakewa ta riga ta wargaje, ta lalace. To Allah sai ke cewa shine yake karɓa ma wanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wa yaziduhum min fadli, kuma sai ya daɗa masu daga falalarsa. Me ake nufi da daɗi daga falala? Wasu suka ce ana nufin Allah zai ba masu imani abin da suka roƙa, kuma sai ya daɗa masu ma abin da ba su roƙa ba. Wasu suka ce abin da ake nufi Allah zai karɓa masu ibadarsu, zai karɓa masu addu'o'insu a duniya, sannan a lahira zai ba su ceton ‘yan uwansu ko ‘yan uwan ‘yan uwansu ko ‘ya'yansu ko wasu daga cikin danginsu wanda sun cancanci shiga wuta saboda laifukansu. To saboda nagartarka a wajen Allah, domin Allah ya faranta ma, sai ce to ga ɗanka wane ko ‘ya'yanka da wane da wane ko danginka, yayunka ko ƙannanka wanda sun yi abin da ba daidai ba a rayuwa. To amma ba za ka yi farin ciki a ce ga ɗan uwanka a wuta ba ko da kana aljanna. Ba za ka yi farin ciki ba a ce ga mahaifinka ko ‘ya'yanka a wuta ko da kai ka shiga aljanna, ba za ka yi farin ciki ba. To dan Allah ya faranta maka sai ce to ‘yan uwanka suwa ne, mahaifanka suwa ne, yayunka, ƙannanka, mun baka cetonsu. Wannan ceton ɗayan biyu, ko dai sun cancanci shiga wutar kafin su shiga, Allah sai ce to mun baka cetonsu. Kai wasu ma mutane ne wanda ba wai dangi na jini ba, to amma kuma ka kyautata musu, ka musu abubuwa na ƙwarai, to wannan abin zai sa Allah subhanahu wataala ya baka cetonsu. Wannan akwai abubuwa da suka nuna wannan. Ina tuna ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba, ko dai Sufyan ibn Uyayna, wanda yana daga cikin magabata, ya rasu 100 da yan kai. To akwai wazirin Abu Ja'far al-Mansur, ina jin sunan sai haya in ban manta ba. To yana ma wannan malamin hidimomi, domin shi Sufyan bin Uyayna ɗaya daga cikin malam mazhabobi ne guda 10. To mutum ne mai yawan almajirai, mutum ne mai yawan baƙi, kuma karantarwarsa ba ta ba shi dama a ce sai ya je ya nemi abubuwa ya kasuwanci. To shi wancan wazirin Harun, abun nan, Harun Rashid ko Umar bin Abdulaziz, sai ya ɗauki nauyinsa cantak, duk abin da ya shafi ciyarwarsa da baƙinsa Da rayuwarsa sai yake yi masa. To shi kuma idan ya zo sallah, in ya kai goshi, sai ce: "Allahumma inna Yahya kafani mu'unata hayati fakfihi akhiratahu." Sai ce: "Ya Allah, Yahaya ya kare man dukkan bukatuna na duniya, ya Allah ka biya masa bukatunsa na lahira." To bayan ya rasu, sai ɗaya daga cikin yan uwansa ya gan shi, kamar yadda Imamu Zahabi ya rawaito a cikin Siyaru A'lamin Nubala, sai ya gan shi a cikin kyakkyawan yanayi, ya ce: "Haya, na ganka a cikin kyakkyawan yanayi, me Allah ya maka?" Sai ya ce: "Adkhalani aljanna bi du'a'i Yahya." Allah ya shiga da ni aljanna saboda addu'ar da Yahaya yake mun. Afwan, bi du'a Sufyan nake so, bi du'a Sufyan, saboda ainihin addu'ar Sufyan ibn Uyayna. To wannan shi ya nuna cewa akwai wa'insu wanda suna da daraja a wajen Allah, baka da wata alaka ta jini da su, amma kai masu wata kyautatawa, kuma za su roƙi Allah cewa Allah ka biya ma wani buƙata kaza, kuma Allah sai ya karɓa, ko buƙatar duniya ko buƙatar lahira. To shine abin da wasu malaman suka ambata cewa wa yaziduhum min fadlihi, shine Allah sai ya ba su ceton wa'insu ko cikin yan uwa ko wa'insu aminai da yake so ya ceta, sun cancanci shiga wuta, Allah sai ya ba ceton su, ba za su shiga ba. Ko kuma har sun shiga wutar, sai ya roki Allah, ya Allah ka fitar da su daga wuta, Allah sai ya ba shi cetonsu, ya fitar da su ainihin daga wuta. Muna fata Allah ya sa mu dace. To a nan Allah sai ya ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati kuma yaziduhum min fadlihi. Kila wani ya ce to wala Allah ai ana ganin waɗansu kafirai ne ma, arna ne ma, sun roƙi Allah wani abu kuma Allah ya ba su, kuma ga su ba su da imani, ba su da ayyuka na ƙwarai. Kai kangararren kangararru ma shine shedan ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, Allah sai ce fa innaka minal munzirin. Kun ga yanzu shedan kangararre ne, bal shine shugaban dukkan kangararru, ya roƙi Allah kuma Allah ya karɓa. To ya za mu yi da wannan? Malamai suka ce ita karbawa a wajen Allah ba iri ɗaya ba ce. Na farko, akwai wanda zai roƙi Allah wani abu, Allah zai ba shi wannan abun, amma a matsayinsa na wulakantacce, yadda yanzu da kare zai zo kana cin abinci, sai ka ɗebo loma ka wurwura masa, ta yi burkiɗa a ƙasa, ta naɗi ƙasa ya ci. Yanzu akwai girmamawa? Ba girmamawa, amma dai kawai kana tausayin rayuwarsa a matsayinsa na dabba kada ya mutu, shi yasa ka wurwura masa wannan lomar. Kaga inda karrama shi zaka yi, kila sai ka samo wankakken kwano ka zuba masa kyakkyawan abinci, sai ka ɗauko kyakkyawan shimfiɗa ka kawo masa. Kaga a nan ka mutunta shi. Dan in kai bako na girma haka za ka yi masa. In kai bako na girma za ka samu kyakkyawan wuri, kyakkyawan shimfiɗa, kyakkyawan ruwa, kyakkyawan abinci, gwargwadon samunka, haka za ka yi masa. Kaga wannan nau'i ne na girmamawa. Suka ce ta ita karɓawar Allah subhanahu wata'ala iri-iri ce. Shi bawa nagartacce a wajen Allah, misalin sa da za mu iya fahimta kaman wannan na biyun da na faɗa, lokacin da kai bako, kai wani bakon ma ƙila za ka nemo masa abin da a satin nan baka ci shi ba, ko ka yi wata ma baka ci ba. Ƙila za ka taƙarƙare ka samo masa kaza a yanka ko gasasshiya, kai kuma ƙila ka yi watanni ma baka ci kazar ba. Kuma ka kawo masa ɗan ruwan sanyi ƙila na roba, kai kuma kofi a wata ma baka sha, na randa kake sha. To amma yanzu wannan domin mutuntawa da girmamawa kai masa wannan a matsayinsa na bakonka. To Allah subhanahu wataala yana irin wannan mu'amalar a wajen bayinsa na ƙwarai, a ba su tare da karramawa da mutuntawa. Sannan akwai wanda zaka samu matsatse ne, shi almutar ko kafiri ne, ko kangararre ne, ko fajiri ne, Allah idan ya so zai karɓa masa a wannan halin da yake ciki. Shi yasa yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa yake karɓa wa matsatse a lokacin da ya kiraye shi? A nan ko arne ne mashayin giya, in ya shiga matsala ya ce ya Allah ka agaza mun, Allah ka taimaka mun, Allah zai iya taimaka masa, ba komai ba ne, Allah bai ragu ba. Shi yasa Allah yake faɗa wa kafiran Qurayshawa, yake cewa wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyya. Idan wata matsala ta same ku a cikin teku, kuna cikin jirgin ruwa, ko ga igiyar ruwa tana jujjuyawa da shi zai nutse, dalla man tad'una illa iyya, duk wanda kuke bauta mawa na gumaka yanzu sun riga sun sumbule daga hannunku, sai dai Allah ake ta kira. Falamma najjakum illa barri aradtum, Yayin da ya tseratar da ku, kuka ji kun taka tsandaurin ƙasa, to shikenan kuma sai ku koma bijira irin taku ta da. Kaga wannan ayat ta nuna kafirai suna roƙon Allah a halin tsanani kuma ya amsa musu, sannan kuma ya zamo ya tseratar da su. Sannan al-mazlum, mutumin da aka zalunce shi, ko Fir'auna ne aka zalunta, kaga shine ƙarshen kangara, ko Abu Jahal ne ya zamo wani mutum ya zalunce shi, kila salihi, in ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka bi mun haƙina, Allah zai ce la'ansurannaka walau ba'da hin, zan taimaka maka, zan bi ma haƙinka ko da bayan wani lokaci ne. To irin waɗannan malamai sun keɓance su, wanda aka zalunta, wanda ya shiga halin kakanikayi da makamancinsu. A nan Allah subhanahu wataala ba zai yi la'akari da nagarta ko rashin nagarta ba, saboda shi bawa na Allah bawansa ne, kuma taimakonsa yana nan tare da shi. In ba don taimakon Allah ba, ya za a yi fajiri arne ya samu ruwan sha? Kamar yadda muka sha faɗa, mutumin da baya sallah, baya azumi, wani ma matsafi ne, ya sa a samo ɗan adam wani da ransa ma a kashe wani, a je a tono kabari, ya zo ya tsafe wani, ma ya tsirara kai wani, ma ya yi abubuwa wanda wato ba za ka iya suranta su a cikin ƙwaƙwalwa ba. Amma Allah ya bashi ci, ya bashi sha, ya bashi lafiya, saboda Allah ya san akwai ranar haɗuwa, akwai ranar ƙin dillanci. To nan da ya ce wa yastajibul ladina amanu wa amilus salihati, ana nufin karbawa ta mutuntawa ta darattawa. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Wa yastajibul ladina amanu, a nan amanu su ne fa'ilai. To wasu suka ce a'a, wa yastajibul ladina amanu wa amilus salihati, kenan alladhina amanu su ne fa'ilai, kenan wa yastajibul ladina amanu Allah, wanda suka yi imani suka bi Allah, to waɗannan suna karɓa kiran Allah, suna karɓa umarnin Allah. In kun kula shi wajahin farko, wa yastajibu alladhina amanu, kenan wa yastajibu Allahu, sai zama Allah shine fa'il, alladhina amanu mafa'ulun bihi. Wannan fuska ta biyu, alladhina amanu su ne fa'ilai, kenan masu imani suna karɓa kiran Allah, suna karɓa umarnin Allah. To kuma sakamakon karɓa kiran Allah da bin umarninsa, shi kuma wa yaziduhum min fadlihi, sai ya dada masu daga falalarsa. To amma fuskar farko da na faɗa, wanda allazina amanu suna fa'ulun bihi, shine ra'ayin mafi yawan malaman tafsiri, ina fata mun gane. Sai Allah ya ce wal kafiruna lahum azabun shadid, su kuma kafirai suna da wata azaba mai tsanani. Malaman tafsiri suka ce duk inda ka ji Allah ya ambaci wata azaba ga wani laifi, to ba wai ambatan azabar kawai ake so ku ji ba, abinda ake so a nuna muku munin laifin, ku ji cewa wannan laifin shi ya jawo wannan azabar, domin ku nisanci laifin, kada ku yi shi don kar ku fada a cikin wannan azaba. Kaga da ya ce wal kafiruna lahum azabun shadid, kafirai suna cikin azaba mai tsanani, kenan kafircin su shi ya jawo aka saka su azaba mai tsanani. To idan ba ka san fadawa a cikin wannan azaba mai tsanani, ka nisanci kafirci, kai ma Allah sai ya nisanta ka daga azaba mai tsanani. Allah ka nisanta mu. A nan mai tafsiri sai yake cewa da Allah ya ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati, sai ya ce yujibuhum ila ma yasalun, Allah yana karɓa masu ya zuwa abin da suke roƙo, wa yaziduhum min fadlihi, kuma sai ya dada masu daga falalarsa. Wal kafiruna lahum azabun shadidun, su kuma kafirai suna da azaba mai tsanani. Ai la yujibuhum, wato baya karɓa masu, wa inna ma yaziduhum azaban, domin kawai abin da Allah yake kara masu shine azaba. Idh du'a'uhum lahu ma'a kufrihim, domin addu'ar da za su yi na kiran Allah tare da kafircin da suke yi, istihza'un, wato kaman izgili suke ma Allah. Wal mustahzi'u, shi ko mai izgili, yujza ala wifqi su'i amalihi, ana masa sakamako gwargwadon abin da ya dace da mummunan aikinsa. Wa idza wajada shay'an fid dunya, in ma kafiri yaga ya samu wani abu a rayuwar duniya, mimma sa'alahu, wato mimma din guda ɗaya ce, amma mai mimma haso biyu, sai ku goge ɗayar.
Mimma sa'alahu, wato daga abin da ya roƙa, min Allah, daga Allah, fa huwa istidrajun, to wannan shigo shigo ba zurfi ne. Ma'ana mai tafsiri yana nuna mana in ma kafiri yayi wata addu'a, yayi wani roƙo, sai ga Allah ya bashi, to wannan shigo shigo ba zurfi ne. Kuma wannan gabar tana da muhimmanci musanta. Dalili shine yanzu wani yana ɗauka duk abin da kai Allah ya biya maka buƙata, to wannan abin yana da kyau. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shi tunanin wasu. Mutum nawa ke yin tsafi don ya samu kuɗi kuma ya samu kuɗin? Wannan shi yana tsafi yana da kyau? Ba shi yana tsafi yana da kyau ba. So da dama wani zai zo ya yi addu'a, ko dai mutumin kirki ko kuma fajiri. Lokacin da ka fara wannan addu'ar an yi katari, dama lokacin da Allah zai yi kaza ne, ko ka yi ko baka yi ba, dama abin zai faru. Na taɓa hikaito muku in ba ku manta ba, ɗaya daga cikin ƴan uwa mutumin kirki ya rasu kusan shekara 3. Ya ce akwai lokacin da wani mai gidansa yake takura masa, yake danne masa haƙƙi. Haka kawai sai kwakwalwarsa ta ba shi shawara cewa zo kai masa wata dabara. Kuma mai gidan da yake jahili ne, shi yake faɗa min wannan da bakinsa, Allah ji kansa da gafara, ya rasu. Ya ce kawai sai na zo na auno barkono kwano ɗaya, sai na samu zaren lilo, sai na yi tarbi na barkono wajen dubu ko dubunnai. Ya ce sai na zo na samu garwashin wuta kusa da ofishinsa, sai na zuba barkonan akan wutar, yana ta hayaƙi, ina ta jan wannan tarbin na barkono. Sai wani ya ce, "Wani lafiya?" Sai ya ce, "A'a, ai ba lafiya." Ya ce, "Ai mun gaji da wulakanci, lahira ta mai rabo ce. Duk wanda yake danne mana haƙƙi, daga yau shi ma zai gani a ƙwaryarsa." Sai a kunnen mai gidan nasa. Ya ce dama da yake jahili ne, ya zo yana wucewa yana kallon shi, sai ya ga ya fara tsorata. Ya ce wallahi a yammacin sai ya hatsari da mota. Kuma shi fa dabara ce haka kawai, sai ga mai gidan ya hatsari da mota. Yana hatsari ce to ba kanta. Sai ya kira wancan bawan Allah ya ta bashi haƙuri. Dama ya danne masa ke masa promotion na wajen shekara nawa da bai masa ba, ya ɗauko haƙoƙinsa ya bashi. Kun ga wannan dabara ce kawai ya shirya, ba komai yake faɗa ba, amma kuma Allah sai ya jarrabi wancan wanda yake zalunci sai ya hatsari a ranar, sai ya kaddara wannan wuridi da carbin barkono shine ya sa ya hatsarin. Saboda haka yanzu gara ya tuba domin a gyaro ta, ba a san me zai faru a gaba ba. To irin wannan yana faruwa, mutum zai zo ya abin da ba daidai ba saboda neman biyan buƙata, kuma sai buƙatar ta faru, sai ga ah to tun da ne kaza kaza ya tabbata, shikenan abin daidai ne. Wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. Allah zai iya biya maka buƙata ta kowace fuska, domin akwai ta goma shi, akwai kuma shigo shigo ba zurfi. Allah ya tsare mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar sai ya ƙara nuna mana wani luɗufi da yake ta yi mana. Wannan luɗufi da daman mu ba sa fahimtarsa, amma kuma in kana da hankali kai tsai zaka ce kai lalle wannan luɗufi ne kuma ta goma shi ne. Ya ce walau basatallahu rizqa, da a ce Allah ya shimfiɗe arziki li'ibadihi ga bayinsa, labagaw fil ardi, da sun yi shishigi da ɗagawa a ban ƙasa. Walakin sai dai yunazzilu, yana sassaukar da arzikin bi ƙadarin ma ya sha, da wani gwargwado kamar yadda shi Allah ya so. Innahu bi ibadihi khabirun basir, saboda shi Allah shine mai zuzzurfan sani dangane da bayinsa, kuma shine yake ganin abin da suke aikatawa. Allah ce walau basata Allahu rizqa, mun ambata a baya cewa walau harfin tina'in liwujudin, harafi ne da yake hana faruwar wani abu saboda samuwar wani abu. Me ya hana Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗe arziki ga baki ɗaya? Domin ba a so mu zamo maɓarnata. Wani zai ji kai shi ne ina ma dai an kwararo masa. To za mu ji ƙarin bayani nan gaba insha Allah. Allah ya ce da ya shimfiɗa arziki ga bayinsa, labagau fil ardi, Da sun yi ɗagawa, da sun yi ɓarna a ban ƙasa. Saboda Allah da kansa yana cewa innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi ɗagawa, yakan yi shishigi saboda ya ga cewa ya wadatu, saboda ya ga Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi. Inna qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Qaruna ya kasance a cikin mutanen Annabi Musa, sai yayi masu ɗagawa, sai ya masu shishigi, domin ba kowa ba ne Allah yake bashi wadata kuma kaga tawalu'u da ƙasƙantar da kai da rusuna ma Allah subhanahu wata'ala. Mafi yawa idan mutum ya samu kuɗi, ya samu arziki, zai ji baka masa. Kai akwai wanda ma in ba Allah so shi da rahama ba, duk wanda ya gani da talauci sai ya ɗauka dolo ne, kidahumi ne, daƙiƙi ne, mai san jiki ne, bai iya yadda ake mai da biyar ta zama 10 ba, shi yasa ya zamo haka. Yau ni ma ai saboda na karanta economics shi ya sanya kake ganin muna tattalin abubuwa, mun san yadda za mu yi. Wallahi ko wanda yake jin wannan a cikin zuciyarsa, ai mu mun karanta tattali, mu mun karanta kaza kaza, mu mun kware, mun san rayuwa. To amma ba gidaje irin wani ma za a yi kuɗi? Wallahi akwai wanda yake wannan tunanin, bai san cewa tun kafin a haifi mahaifiyar mai sabulu balbela take da farin gashi ba. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka Allah subhanahu wataala shi yake ba da arziki, ya sanya sababin samun abu, amma ba sababin ne yake samarwa ba. Shi sababin kawai tsani ne, bai wuce tsani ba, in ma babu shi Allah subhanahu wataala zai bayar. To saboda haka Allah sai ya ce da ya shimfiɗe arziki gare su labagau. Malamai suka ce a nan fuska biyu ne, ko dai ana nufin da a ce masu kuɗi, duk wani wanda Allah ya ba kuɗi, to an ba shi kuɗi na ƙololuwa, to da kaga ɗagawa, da kaga nuna isa. Yadda ake ba mu tarihi a baya, akwai wanda za ka samu cewa jahilan masu kuɗi ne, kuma sai aka yi rashin sa'a suna gaba. Wani ya taho, wani ya taho da mota, suka haɗu, kowa ki kauce ma kowa saboda ƙasaita, ba wanda zai yi ribas ɗan uwansa ya wuce, sai dai kawai kowanne ya sauka da ƙafa ya je ya ɗauko wata motar. Amma dai shi yanzu ya ci baya ya yi wa ɗan uwansa ribas. Kana mai kuɗi, ina mai kuɗi, in yi ma ba? Kaga wannan hauka ne. Ko ba komai inda hankali yanzu in ya tabbata kissar, in suka tafi da kafa wani gidansa kafin ya isa minti nawa zai yi kafin ya isa? Kuma da ya haƙuri ya ɗan yi baya minti 1 ya wuce, shi ma ba sai wuce zuwa ga biyan bukatarsa ba. Amma wannan zai iya faruwa musamman a wajen bakin mutum. Bakin mutum zai iya wannan. To saboda haka wasu ka ce wannan shine abin da ake nufi. Ko kuma fuska ta biyu, da a ce kowa ya zamo mai kuɗi, a ce dukkanin masallacin nan da muke kowa yana da abin da ya kai miliyan 5,000 a cikin masallacin nan, ko a ce a garin nan, don Allah wane ne zai hidimta ma wani? Kaga dai na farko duk sana'o'i sun rushe, ba wani ɗan tireda, to wa za ka sayarwa? Kai miloniya ne, shi ma miloniya ne, waye zai zauna? Waye zai ma wani kafinta? Waye telan wani? Waye ɗan dakon wani? Waye kukun wani? Waye direban wani? Waye ɗan wanki da gugan wani? Babu. Kaga a zahiri za a ga cewa an samu arziki, amma kuma an shiga wahala, tunda wannan kuɗin ba zai maka amfani ba. Yadda kake ji da kuɗinka, kowa da kuɗinsa, waye zai zamo yaron wani? Waye zai rusuna ma wani? Kowa sai dai kawai halo halo, ba wanda zai zama ya ɗan girmama wani, ya ɗan rusuna ma wani, kawai kowa ranka ya daɗe ne. To shikenan, ba hayarka ta cika, ranka ya daɗe, wa zai kwashe maka? Wanda za ka kira ya kwashe shi ma miloniya ne, kaga ba zai zo ba, sai ce kai ma ka zo, ni ma tawa ta cika, shikenan in kwashe taka, kai ma ka kwashe tawa. A to in haka ne kowa ya kwashe tasa. To saboda haka ashe kenan ni'ima ce Allah ya mana, wani talaka, wani mai kuɗi, da wannan rayuwa zai zama ainihin ta yi kyau, da wannan zai zama rayuwa ta yi daɗi, kamar yadda mun sha maimaita wannan. To da Allah ya yi masu wannan, Allah sai ke cewa da sun yi shishigi da ɗagawa a ban ƙasa. Sai ce walakin, sai dai, yunazzilu bi qadarin ma yasha. A wata aya Allah ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Duk wani abin da ka sani, to taskokinsa a wajen mu suke, kuma ba ma saukar da wannan abin sai da wani gwargwado wanda yake sananne. Wallahi da Allah zai sa duk bayinsa na ban ƙasa kowa ya zamo tiriliya, ba wai ma buloniya ba, ba abin da ya ragu a cikin arzikin Allah, kuma zai iya ba kowa. Ba wai arzikin ne babu ba ya kai bawon Allah da ka zamo talaka, a'a, akwai hikimomi wanda za mu karanta daga cikin su nan gaba insha Allah. Allah subhanahu wataala sai yake cewa sai dai yana saukarwa bi kadarin, da wani gwargwado, shi ma ma ya sha, gwargwadon yadda ya so, kuma a bisa hikima tasa subhanahu wataala. Sai ce innahu bi ibadihi, saboda shi Allah dangane da bayinsa, la khabirun, mai zuzzurfan sani ne, basirun, kuma mai ganin abubuwan da suke aikatawa ne. Bari in karanta mana wani hadithi wanda zai kara tabbatar da wannan. Dogon hadithi ne wanda Imamu Albagawi a cikin Ma'alimu Tanzil ya kawo shi, haka nan Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Bahr Wajiz shi ma ya kawo shi. Dogon hadithi ne. Al-Imamu Sa'idi ya kawo shi a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman. Allah yake faɗa cikin hadithul qudusi, ya ce inna min ibadi, tabbas akwai wani daga cikin bayina, man la yuslihu imanahu illa al-gina, akwai wanda ba abin da zai gyara imaninsa sai wadata. In dai ana so a gan shi masallaci, sallah biyar, azumi, na filfilu, walwala da mutane, to kawai Allah ya bashi kuɗi. Allah ya san haka ya gina shi, haka ya halitte shi, ba shi ya ɗabi'antar wa kansa wannan ba, haka Allah ya gina kayansa. Walau afqartuhu, Allah ya ce da na talautar da shi, la afsadahu dhalik, to da wannan talaucin ya bata shi. Sayyidina Anas dan Malik shi ya rawaito wannan hadisin. In ya gama karanta shi sai ce Allah, ni ina daga cikin bayinka wanda ba abin da zai gyara ni sai wadata. Saboda haka ya Allah, domin ramaka kada ka talauta ni. Kuma sayyidina Anas ai ko ba komai kun sani kusan duk mutanen Madina ba mai dukiyarsa, saboda addu'ar da manzo alaihi salam ya yi masa, ya ce Allah ka yawaita ƴaƴansa da dukiyarsa. Saboda dukiyar da Allah ya masa sayyidina Anas, duk da binan Madina sau ɗaya suke a shekara, shi ko nasa sau biyu. Malaman tarihi suka ce ya binne ƴaƴa sama da 90 nasa, kuma ya rasu ya bar sama da 90, banda jikoki ta taɓa kunne, kuma ya haura shekara 100, kuma gashi sahabi. Haba Allah gafata wala, ai idan Allah ya ga dama ya ma kyauta, to ba za ka iya cewa ka gode ba, sai dai kai tutu ba. Sahabi ba darajar ta kai wannan in ba annabi ba. To kuma ga dukiya, shi yasa yake faɗan wannan, ya ce ya Allah, ina daga cikin bayinka wanda ba abin da zai gyara ni sai wadata. Ya Allah, ina roƙonka domin fallaka, domin ramaka, kada ka talauta ni. Sai ya ce wa inna min ibadi, kuma daga cikin bayina, man la yuslihu imanahu illa al-faqr, akwai wanda ba abin da zai gyara imaninsa sai talauci. Walau agnaituhu la afsada zalika, ko la afsadahu zalik, da zan wadata shi to da wadata ta bata shi. Allah gafata malik, idan ka ganka ba kuɗi, kullum kana kama salawata a cikin jami'i, azumin Litinin da Alhamis, sada zumunci, tausayin na ƙasa, girma na sama, to kada ka yi ta addu'a cewa kuɗi kuɗi. Wala Allah ka samu kuɗin ba za a sake ganin ka masallaci ba, wala Allah ka samu kuɗin ba za ka sake girmama kowa ba, ba za ka sake tausayin kowa ba. Akwai wanda in ya samu wadata, wallahi ina gama baya ganin kowa da gashi, kuma da can talaka ne talak, amma kuma yanzu ya samu kuɗi ya rena kowa, kuma sallar jami'in ma sai inda ta zamo dole. To akwai wanda ba abin da zai gyara shi sai talauci. To kuma Allah so yake ya kai labari, saboda haka sai a bar shi ya ɗaga hannu ya ta rabbana atina fid dunya fid dunya fid dunya, ya ji shiru. Saboda me? Da Allah zai bashi abubuwan da yake so din, ya kan gare kenan, yayi tayi yayi tayi, sai yayi rance ya cika biya kuɗin haya, sai yayi rance ya samu ya ɗinkin sallah, sai yayi rance ya samu a tuwon sallah.
Kuma yana nan da imaninsa, yana nan da mutuncinsa, yana nan da addininsa. A yi ta haka har a cika da imani. To sai mu ce madalla da irin wannan talaucin. Sannan sai yake cewa wa inna min ibadi, kuma akwai daga cikin bayina, man la yuslihu dinahu illa siha, akwai wanda ba abin da zai gyara imaninsa sai lafiya. Ya ji shi lafiya kullum, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba ciwon siga, ba hawan jini, kalau. To wannan ba za ka taɓa ganin ya fashin masallaci ba. Sada zumunci, taimakon wanda ba su da shi, hali nagari, saboda Allah ya ba shi lafiya. Sai yake cewa walau amradtuhu, da zan ba shi rashin lafiya, la afsadahu zalika, to wannan rashin lafiya za ta bata shi. Yanzu wallahi akwai wanda zaka ga dan zazzaɓin da bai taka kara ya karya ba, sai ga yaki zuwa masallaci jam'i. Kullum da shi ake sallar jam'i, amma dan zazzaɓi kaɗan wanda da za a ce wani ka fito mu tafi, akwai 100,000 da za a baka, baget za ga ya fito. Amma sai ka ga ya tsaya yana ta cewa wai mura, ciwon kai, wane ne, goshinsa yake sarawa, sai yake zuwa sallar jam'i. To kaga irin wannan da za a ce ciwo ya zama ranga-ranga, yau ai sallan ma irin ta marasa lafiya sai an yi sa'a yayi. To Allah yake ta da zan sa masa rashin lafiya, da rashin lafiya ta bata shi. Wa inna min ibadi, kuma akwai daga cikin imani na, man la yuslihu imanahu illa al-marad, akwai wanda ba abin da zai gyara imaninsa sai rashin lafiya. Allah ya naɗe shi gashi nan a tsugune bai iya tashi, amma istighfari, salatin annabi, hailala, karatun alqur'ani, tawalu'u, mai da lamari zuwa ga Allah, gashi nan a tsugune, duk abin da aka yi a gari sai dai a kawo masa labari. Hikima ta sa Allah ya masa wannan. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa walau afaituhu, da zan bashi lafiya, la afsadahu zalika, da wannan lafiyar ta bata shi. Wallahi kila akwai wanda zaka gani gurgu ne, Allah ya nade shi bai iya tafiya, kuma wannan shine rahamar Allah a wajensa. Da zai miƙe ji kafafuwa kyam, to Allah shi ya san tsiya ta ku da zai dinga yi. To amma Allah yana son shi da rahama, shi yasa sai ya nade shi. Wani ka samu cewa baya gani, idan sa a rufe, yana tabin Allah, da zai kyalle ido ya ga abubuwa da an ga tsiya ta ku. Wani kuma kurma ne baya ji, kuma yana tabin Allah, da zai dinga ji da an samu matsala. To wani kuma bebe ne bai iya magana, shikenan haka zai ta ainihin abubuwa, da zai iya magana da an ga gulma, da an ga haɗin faɗa, da an ga gutsuri tsoma. To amma Allah sai bar shi bai iya magana, wani ko ishara ma ba zai iya ba. To ya kai bawa, wallahi duk abin da Allah ya da hikima yake yin sa. Sai hadithin ya karasa da cewa inni, sai ke cewa inni udabbiru amra ibadi bi ilmi. Allah ke cewa ni nike gudanar da lamurran bayina da ilimina, bi ilmi bi ma fi qulubihim, saboda ilimina da yake ciki abin da yake cikin zukatansu. Ni na san abin da yake cikin zukatansu, shi yasa nike gudanar da su haka. Wani zaka gan shi cewa ba ƙauye ne, wallahi ko sunansa ba zai iya rubutawa da Arabiya kyakkyawan rubutu ko da boko ba, amma bai san dukiyar da ya mallaka ba. Shanu, gonaki, kadarori ga sunan, kuma wallahi malam jahili ne futuk. Amma wani yayi bokon, yayi bokoko, yayi bokon, yayi bokoko, ba ko kwabo, ya daura bel kaman kalangu, amma ba ko kwabo. Yayi turanci, yayi turanci, ba ko kwabo. Saboda me? Saboda Allah ke ba da dukiyar. Duk dabarar da zai yayi ba kuɗin. Kuma hakan tafi zama maslaha, shi sa Allah ya bar shi haka. Yayi ta istighfari, yayi ta istighfari, har ya samu ya cika da imani. Irin waɗannan abubuwan wallahi ba za su iya lissafuwa ba. Shi yasa kada ka kuskura ka rena yin Allah a cikin bayinsa. Akwai wanda yake mai gajeren sani, wallahi har zai gani me yasa ma Allah ya mawa ni kaza. Kai wani zai ga cewa kamar an zalunci wani da aka yi masa kaza ko aka bar shi kaza. Wani zaka samu tattaccen takadari ne, kuma Allah zai kassara shi. Wallahi akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na ke gamin wani kakansa fitinan ne, ya ce wallahi duk inda zai tafi da ‘yar wukarsa Ɗan barkonansa da yar ashanarsa, ya ga ɗan bunsurun wancan ya yanke, ya je ya gashe ya cinye, ya ga zakaran wancan ya je ya yanke ya cinye, yake ta wannan tsiya tukun. A kwana a tashi Allah sai ya ƙwace kafafuwan, ya ƙwace ganin. Ya ce wallahi shi da kansa sai ce, kai, Allah maganin munafiki, yanzu wai wane ne ba kafa ba ido. Ma'ana lokacin da yake da kafa da ido, ku duba irin abubuwan da ya, amma yanzu ga yadda Allah ya mayar da shi. To da yawa Allah yana abubuwa a cikin hikima, mu da ba mu iya sani. Allah ka samu dace, Allah ka samu fahimci abubuwa kamar yadda ya kamata. Sai mai tafsiri ya ce wa min lutfihi ta'ala, yana daga cikin tausawar Allah, i'ta'ur rizqi, bayar da arziki, li makhluqina, ga ababan halitta, su ne ma'ana bayi, bi qadari muqtadal hal as-saliha lahum, gwargwadon hali nagartacce gare su, ma'ana gwargwadon abin da zai kyautata rayuwarsu. Walau basatallahu rizqa li ibadihi, da Allah zai shimfiɗe arziki ga bayinsa, jami'ihim, ga baki ɗayansu, labagau jami'uhum, to da ga baki ɗaya sun tsallake iyaka, shine tsagau, da sun yi shishigi, fil ardi, a ban ƙasa. Walakin, sai dai, yunazzilu, yana saukarwa, ya ce bit tashdidi yunazzilu, wa quri'a bit takhfif, wato yunzilu, min rizqi, yana saukarwa daga arziki, bi qadarin, ya ce bit tanwini, ai bi taqdirin, Allah yana saukarwa ne da wani gwargwado da wani iyakancewa, ma ya sha'u, gwargwadon yanda ya so, fa yabsutuha li ba'din li ba'd ibadihi, Allah sai ba da arziki mai yawa ga wasu daga cikin bayinsa, duna ba'din, banda wani sashen. Wayan sha'u anil basti albagayi, kuma wayancan da aka ba arziki mai yawa sai ya zama shishigi ya faru ta hanyar wannan arziki da Allah ya ba su, kama huwa mushahadun, kaman yanda abu ne ana ganin sa kuma ana sane da shi, fi mujtama'in minan nas, a wata zamantakewa ta mutane. Innahu bi ibadihi khabirun, domin Allah subhanahu wata'ala mai zurfan sani ne dangane da bayinsa, basirun, kuma mai gani ne ga ayyukansu. To an nuna min lokaci, za mu takaita a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambayar farko bayan ya yi addu'a ya ce, malam, jiya ka yi magana akan tahiya, shin malam kowace tahiya sai ka karanta salatul Ibrahimiyya da neman tsari daga duniya? Ban faɗi tsari, neman tsari daga duniya ba, neman tsari daga abubuwa guda huɗu. Fitinar duniya aka ce, fitinar Dajjal, azabar kabari, fitinar mutuwa, wannan su ne. Akwai wanda duniya take zamowa alheri wajen sa, wanda take zamowa sharri. To sai dai a yi nemi tsari daga fitinarta, fitinarta daban, ita daban. To mai tambaya, ka sani wannan bayani da aka yi na cewa ka karanta lafazin tahiya da salatin Ibrahimiyya da neman tsari daga abubuwa guda huɗu da kuma sauran addu'o'i, ana magana akan tahiya ta sallamewa daga sallah, ba wai kowace tahiya ba. Su Shafi'awa suna cewa duk tahiyar sallah, ko da a ce ba tahiya ce ta sallama ba, misali sallah mai zama biyu, to suna cewa kowane zama dole sai kayi salatin Ibrahimiyya, wajibi ne. Amma jumhurin malamai sun fi su gaskiya, saboda akwai hadithin Abu Dawud wanda yake ya inganta cewa manzo alaihi salatu wassalam idan ya zauna zaman tahiyar farko, zaka ga cewa kamar zaune yake akan wani abu mai zafi, ma'ana baya dadewa ƙwarai a tahiya ta farko, ma'ana wacce take ba ta sallamewa daga sallah ba. To ita kanta tahiyar sallamewa daga sallah, idan muka yi la'akari, akwai irin musamman lokacin nan da ake na tarawihi, idan aka ce duk tahiyar da za ka yi sai ka yi neman tsari daga abubuwa guda huɗu da salatin Ibrahimiyya, abu zai tsawaita ƙwarai. Shi yasa idan ka karanta lafazin tahiyya, ka yi salati ko da takaitacce ne, ya wadatar, kawai sai ka sallame daga sallah. Saboda na tabbatar lokacin da za a ce tahiyya a lokacin tarawih ko tahajjudi, a ce kowace sai ka yi wannan, ta wannan zai tsawaita ƙwarai. Shi yasa ya zaka samu malamai sun yi saɓani akan shi kansa salatin Ibrahimiyya din. Malikawa suka ce sunna ce muakkada, Bai kai matsayin wajibi ba. Hambalawa suka ce wajibi a tahiya ta sallamewa. Shafi'awa, kamar yadda na faɗa, suka ce a tahiya ta farko da ta ƙarshe duka ainihin wajibi ne. Wannan yake cewa, malam, mutum ne ya mutu ya bar 'yan uwansa waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma 'yan uwa wanda suke uba. To malam, yaya gadon zai kasance? A sharuwa lafiya. Ai shi shaƙiƙi ya kori li'abbi. Inda za a ce mutum ya mutu ga ɗan uwansa guda ɗaya da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ga 'yan uwansa da suke uba ɗaya kaɗai su 100, to wannan shaƙiƙin ya kore su ga baki ɗaya, ya cinye waccan dukiyar ta ɗan uwansa. To sai wannan shi kuma yake cewa, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya aikata zunubi kafin ko bayan Ramadan da kuma wanda ya aikata a cikin Ramadan, misali zina? Allah ya kiyaye. Abinda malamai suka ce, duk lokaci da Allah yake nunnan kalada ko wuri da Allah yake nunnan kalada, to wannan lokacin da wannan wurin shi ma ana nunnunka zunubi. Kun ga Allah da ya yi bayani a cikin sha'anin haji, sai ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min azabin alim. Wa man yurid, kaga ba a ce wa man fa'ala ba. Mutumin ma da yayi nufin zai yi wato wani shishigi, wani sabo, ya kudurta niyya zai yi, daga nan mutum zai tafi umara ko aikin haji, sai ya ce shi ku bari, ya ji an ce ai akwai gaulaye da suke umara wanda suna tsawabi ba sani ba a sace kuɗin su, shi ko da ya samu wannan dan sararin zai sata. Kaga wannan mummunan manufa ce. To ko baka yi satar ba, Allah ce za a ɗanɗana ma azaba. Domin sai in mutum kawai ya ji ba daɗi ya tuba ya ce to Allah na janye, amma sai zama kana ta neman gaulayen ka rasa har ka dawo, sai ka ce to Allah na tuba, Allah na tuba, wannan laifin yana nan, domin da ka samu da ka yi, rashin samun shi yasa baka yi ba. To sai malamai suka ce wannan ayar ta nuna, kun ga a gefe ɗaya kuma manzo alaihi salam ya ce duk wanda ya sallah a Ka'aba to zai samu ladan sallah 100,000. To kuma kun ga za a nunnunka zunubi idan mutum ya yi. Sai malamai suka ce to wannan ishara ce cewa duk lokacin da Allah yake nunnunka lada a wuri ko a lokaci, to kuma duk wanda zai yi ganganci ya laifi, to shi ma kuma za a nunnunka masa zunubi sakamakon ya keta alfarman abubuwa masu daraja ko wuri mai daraja. Allah ya kiyaye. To wannan sai yake cewa don Allah a taimako addu'a domin ina cutar hasada. Malam, na sauraro wani ya ce mai hasada baya ci gaba. To lallai ita hasada muninta yana da yawa. Wasu malamai ma cewa suke da ita aka so mai yi wa Allah sabo a ban ƙasa. Suka ce domin laifin shaidan na ƙin yin sujuda ga Annabi Adam hasada ce, dan ya ce khalaqata ni min narin wa khalaqtahu min tin. Haike cewa asjudu liman khalaqata tina, ni yanzu na yi sujuda ga abin da ka halitta da tabo, ma'ana hasada kenan. To malamai suka ce ita hasada daga cikin muninta akwai rena rabon Allah, akwai ganin Allah bai iya ba. Allah ya ba wani arziki, sai kaga Allah ya sa arziki ba muhallinsa ba. Allah ya ba mutum daraja, kana jin haushi, kana ga Allah ya sa abu ba muhallinsa ba. To akwai cin gyaran Allah subhanahu wataala. Abinda malamai suka ce daga cikin abin da yake kawar da hasada, na farko akwai addu'a. Kai ta addu'a, kai ta addu'a, Allah ka kawar da hasada daga cikin zuciyata. Abu na biyu, ka dinga ganin cewa in ka yi ma wani hasada, to fa Allah ka ci gyara a cikin ayyukansa. Allah ne kake kalubalanta a cikin ayyukansa. Kai ko koda a ce wani shugabanka ka kalubalanta, to akwai matsala, balantana Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, duk mutumin da za ka yi hasadarsa akan wani abu da Allah ya bashi, abin nan ba zai wuce ɗayan biyu ba. Ko dai Allah ya bashi wannan abun saboda yana son sa. To in Allah ya ba wani kuɗi ko mulki ko sarauta ko ilimi ko ɗaukaka ko wani kwarjini saboda yana son sa, yanzu za ka iya ja da wanda Allah yake so? Baka isa ba.
Duk wanda Allah yake so ba za ka iya da shi ba, ko kuma Allah ya ba shi dan ya ƙona shi. To me ya hasada ka ga wanda mako masa gidan wuta? Kaga bai kamata ka hasada wanda mako masa gidan wuta ba. Mutum ne an ce za a je an yanke masa hukuncin kisa, za a je a fille kansa, an ba shi kosai sai ka warce kosan. Ai kamata ya maka ƙara masa, yanzu fa za a je a fille kansa, hasadan me za ka yi masa wanda za a raba duniya maka ba ɗaya? To kusan haka ne a ce mutum baya, a ce Allah baya son mutum, ya ba shi wani abu domin ma ya shagaltar da shi ya zamo ainihin ya cika ba imani, Allah kiyaye, sai kuma ka zamo kana hasadarsa. To me abin yin hasada a ciki? Duk wanda za ka yi hasada ba zai fita daga ɗayan biyun nan ba, ko dai wanda Allah yake ƙauna ko wanda Allah baya ƙauna. Kuma kowanne in ka kalla za ga cewa ba kai basira ba a wajen yi masa ainihin hasada. Sai ya ce, malam, ni ɗalibi ne Jigawa State Poly, don Allah ina neman taimakon 'yan uwa musulmi kuɗin registration. To sai kai ta addu'a. In wanda suka ji in sun san ka to su je su taimaka. Allah ya ba da ikon taimakawa. Abinda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya ganar da mu daidai din. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisantar sa. Abubuwa da suka yi tsauri Allah kawo mana sauƙi. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa babba ko karama. Ya Allah gafarta ma iyayenmu wanda suka rasu, wanda suke raye Allah ka sa mu cika da imani. Iyayenmu maza da mata Allah ka riko da hannayensu, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Bayinka da suke cikin kunci da tsanani Allah ka kawo sauƙi, Allah ka kawo walwala. Ya Allah ka yaye mana halin damuwa da muke ciki, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah subhanahu wataala ka ba mu kariya. Shugabanninmu Allah ka riko da hannayensu, inda suka yi daidai Allah ka ba su ikon dorawa, inda suka kuskure Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka azurta mu da ikhlasi ga ayyukanmu. Allah ka karɓa mana azumin mu da dukkan sauran ibadodin mu gabaki ɗaya. Musulmin da ba su da abin yi Allah ka hore musu abin yi, wanda suke da abin yi Allah ka riƙa ka sanya albarka, wanda suka daɗe suna neman ci gaba a wajen ayyukan su ba samu ba Allah kawo musu ci gaba, wanda kuma suka rasa ayyukan gabaki ɗaya Allah ka ba su, wanda suke da haƙoƙi sun makale Allah ka fitar musu da haƙoƙinsu. ‘Yan uwanmu, ‘ya'yanmu ɗalibai da suke hali na wannan dakatawar darussa a jami'o'i, Allah ka warware wannan matsaloli, ka ba da ikon ci gaban karatunsu. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka magance mana kowace irin matsaloli. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.